Gwamnan jihar Kaduna ya datse layukan wayoyi na wasu ƙananan hukumomi. Me kake ganin hakan zai haifar da ɗa mai ido ko kuma ya?
Wa'innan 'yan bindiga da ake ganin su, ba ma sai an datse wannan layin ba, an san inda suke.
Amma in dai hakan zai jawo a samu sauƙi na wannan tsaron, to alhamdulillah, muna farin ciki.
Kyan shi a ya datse gaba ɗaya, sai a yi aikin gaba ɗaya, shine maslaha, ba a zaɗa na wani waje ba a bar na wani waje.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Masu kallon mu, barkanku da warhaka, barkanku da jimirin kasancewa da mu a cikin shirinmu na rahoto na musamman tare da ni Sha'awanatu Abdullahi. Gwamnan jihar Kaduna ya ce zai datse layukan waya na wasu ƙananan hukumomi na jihar Kaduna duba da aikin 'yan bindiga da yake ƙara hauhawa a yankunan. Dalilin hakan ne ya sa gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV suka shigo cikin gari don jin ra'ayoyin al'umma akan wannan mataki da gwamnan ya ɗauka. Shin wannan matakin zai haifar da ɗa mai ido ko yaya? Ku kasance da mu.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Eh to, insha Allahu mu dai muna fatan haka mu 'yan ƙasa, in dai an yi akan a samu maslaha din, to alhamdulillah, muna fatan in dai zai amfani, an yi ne don ya amfani mu, to muna tabbatar da cewa insha Allahu za a samu maslaha a kai.
Me kake ganin wannan datse layukan zai ja ga rayukan al'umma?
Eh to, gaskiya ba dai zan ce ba, amma mu dai sai dai mu yi fatan alkhairi dai akai, ko ba gaskiya ba? Mu dai muna fatan cewar idan sun yi dan al'umma, to Allah ya tabbatar da shi, Allah ya tabbatar da abun, Allah ya tabbatar mana da alkhairi akai, ko ba gaskiya ba? Mu dai fatan da za mu yi kenan akai kai.
Eh to, abin za a duba from all perspective angle, daga wannan angle din zuwa wannan angle, hakan zai iya haifar da ɗa mai ido, sannan kuma still yana da side effect ɗinsa, saboda wa'innan 'yan bindiga da ake ganin su, ba ma sai an datse wannan layin ba, an san inda suke. Sannan kuma wani sa'in za su zo su yi operation, yadda aka datse wannan abun ba za a samu daman a kai rahoto irin a kai rahoto ga irin hukumar da ya kamata a faɗa ma ba. Sannan still idan aka yi hakan, inda a ce za su samu su yi abin da ya kamata su yi security personnel, to abin zai haifar da ɗa mai ido, magana gaskiya kenan. To amma gaskiya gani, saboda ina research, yanzu an daƙile mun komai, sai dai in fita cikin gari tukuna in downloading din articles da zan yi da sauran wa'yansu abubuwa. To kin gani, ga wannan abun zan iya cewa to ni an dan dakatar da ni ne a nan gefen, amma ga abun da ya shafe su can, to alhamdulillah kawai za mu ce sai dai mu gode ma Ubangiji har in Allah Ubangiji zai sa a samu nasara akan wayannan yan bindiga.
Kana ganin wannan matakin da gwamnati ta ɗauka zai shafi ayyukan al'umma na yau da kullum?
Gaskiya zai shafa sosai ma kuwa, saboda a rayuwar yanzu da ake ciki ba zai taɓa yiwuwa ba sai da wannan communication ɗinsa, ko kuma muna digital age ne. Dole kowa ya zamanto in babu wannan network din ma kusan rayuwar sai ta tawaya in one way or the other a halin da ake ciki kenan. Saboda haka kin ga zai daƙile abubuwa da dama, ita kanta tattalin arzikin ma zai shafe ta sosai ko.
Eh to, za a iya samun maslaha kuma ba za a iya samun maslaha ba, saboda in an yanke a Igabi, akwai wasu local government din da suke fama ai da matsala. To kin ga na Igabi kaɗai ba zai kawo maslaha ba. Kyan shi a ya datse gaba ɗaya, sai a yi aikin gaba ɗaya, shine maslaha, ba a zaɗa na wani waje ba a bar na wani waje.
Me kake ganin hakan zai kawo ga al'amuran yau da kullum na mutane?
Eh, zai dan dakatar da wasu al'amura, amma wannan ba wani abu ba ne ba in dai za a samu zaman lafiya.
A gaskiya ba zai haifar ba, sakamakon ko da wasu matsaloli sun taso, ba yadda za a kira waya domin a samu mafita akan hakan. To kaga wannan datse layuka bai da wani amfani, ni a nawa ra'ayi kenan, bai da wani amfani.
Kana ganin hakan zai shafi al'amuran al'umma na yau da kullum?
Eh, ya ma shafa, yana kan shafa. Hatta ni kaina ya shafe ni, ya kuma shafe mutane da dama. Sakamakon ni kaina hulɗa na duk da waya nake yi, komai wasu kasuwanci na duk da waya nake yi. Ina aiki acaɓa a cikin ƙauyuka ne. Duk abin da nake yi akan kira ni a waya a ce in je gu kaza in ɗauko mutum. In gane? Duk komai da waya ake yanzu, duk wasu al'amura huɗoɗi yanzu sun koma na waya ne.
Sosai kuwa. In ga kamar ni layi na yau wurin kwana 5 ma kenan. Amma gaskiya ni ta wani ɓangaren nan ce yayi daidai, amma ɓangaren kuma ce bai daidai ba. So tun gani ina kasuwanci da layuka na gaba ɗaya.
Duka a rufe su. Amma in dai hakan zai jawo a samu sauƙi na wannan tsaron, to alhamdulillah, muna farin ciki.
Kana ganin hakan zai shafi al'amuran al'umma na yau da kullum?
Eh, zai shafa wasu, amma kuma wasu kan bai shafa ba.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.